Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafin Baƙon Lamari na marubuciya Safiya Mrs. Jemun. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 17. Baba, don girman Allah ka taimake mu da ruwa, kada ƙanwata ta mutu. Samari, bana da ruwa, kuma inda za a sami ruwa yana da nisa. Amma ka yi haƙuri, zuwa wayewar gari sai na ɗebo maka. Baba, dube ta ka gani, ba ta motsi, ni dai ka taimake ni ba don halina ba. Yaro, ban san me zan yi maka ba, tunda na faɗa maka bana da ruwa, sai dai in fitsari na zan baka. Cike da mamaki Abu Sufyan yake dubansa, sai lokacin ya lura da alamun rashin imani a tattare da mutumin. To don Allah kwatanta min inda zan samu ruwa sai in ƙarasa da ita. Ganin damarsa zai wuce sai ya ce, samari, ina da ruwa amma sai dai ka biya. Ba ni 3,000 yanzu in baka ruwa, domin ba zaman banza nake yi a dajin nan ba. Kuɗin da ke aljihun gaban rigansa ya fiddo duka wanda za su kai 10,000 ya miƙa masa. Cikin rawar jiki ya amsa tare da miƙo masa sulken da ke da ruwa ya amsa ya juye mata a fuska. A take ta ja numfashi, sai kuma atishawa ya biyo baya. Daga nan ta lumshe ido ta soma barci. Rungume ta yi cike da murna yana ta jera hamdala. Karkacewa baƙin mutumin yayi yana kallon su cike da sha'awa. Sannu da ƙoƙari samari, lalle kana son ‘yar uwarka ainun. Ni kam bani da babban maƙiyi sai ‘yan uwana. Burina na gansu cikin ƙunci, shi yasa duk tarin arzikina bana basu. Haka bana zama cikin gari balle su dame ni da zuwa maula. Kai hatta iyalina basa morar arzikina, saboda sadda na nema ba wanda ya taya ni, shi yasa nake cin kayana ni kaɗai hankali kwance. To Allah ya shirye ka, sabida baya da wata kalmar da zai iya faɗa masa face haka. Amin yaro, me ya kawo ku wannan dajin? Ya ce cikin murza gashin bakinsa. Baba, ka ba mu wurin kwana zuwa gari ya waye mu tafi, shi na fi buƙata a yanzu, bana da shi. Nawa zan ƙara maka ka ba mu shimfiɗar can na kwantar da ƙanwata? Ba sai ka kuma biya ba samari, tafi ka kwantar da ita. Bari in matso muku da itacen yadda ɗumi zai kai muku. Na gode baba, ya yi furucin tare da ɗaukar Maryama wacce barcin wahala ya ɗauke ta, ya shimfiɗa ta saman ganye wanda aka lulluɓe da tsumman babban riga. Mutumin ya ko matso musu da kututturen itacen da ke ci da wuta tare da matsa wani garin abu, hayaƙi ya tashi sama. A sannu ɗumin wutan ke shiga jikinsu. A take gajiyar da ya kama gaban Abu Sufyan ya soma saki. Barci kawai yake ji amma ya hana shi yin tasiri saboda sam bai gamsu da yanayin mutumin ba. Har sanyin subahi ya riske su, idanun Abu Sufyan biyu, ragowar ruwan ya yi amfani da shi wurin yin alwala. Bayan ya idar da sallah sai ya tashi Maryama. A firgice ta farka tana jan salati. Hamma, mun sun kama mu ko? A'a, mun tsira. Yanzu ki yi sallah sai mu tafi. Har za ta sake magana sai kuma ta yi shiru ta ɗauki sulken da ya nuna mata. Tana idar da sallah Abu Sufyan ya ja hannunta cikin sanda suka tafi ba tare da sun yi wa mutumin sallama ba, wanda ke ta sharan bacci cikin snoring mai ƙarfi. Sai da gari ya yi haske sannan mutumin ya farka da ihu irin na 'yan tauri. Ba batun salati domin ba da alama baya yin ta. Ganin babu baƙinsa sai ya bazama daji, wai sai ya nemo su sun biya shi kuɗin kwanan da suka yi masa a yanki. Lokacin ko su Maryama sun kusa fita bakin titi inda suke fatan samun mota. Azzalumin baƙin bamaguje ne wanda baƙin halinsa ya sa aka koro sa daga yankinsa, ya dawo daji ya zauna yana taimakon waɗanda suka gudo wa 'yan fashi, da kafin ya bar su su kwana a wurinsa sai ya nemi kuɗaɗe a hannunsu, bayan sun biya kuma sai ya bi ya lalube su sabida yana da siddabaru na sanya mutane barci. Ko su Abu Sufyan hakan ya so yi musu, sai ya fahimci su ɗin na daban ne, tun daga shi maimakon ya sa su barci sai mugun abin ya ƙare a kansa. Har rana ta fito tar suna nan tsaye a bakin titi, ko a ce hanya wacce bata da Kwalta, amma babba ce kuma da alama motoci ba su cika bin sa ba. Hamma, cikina ciwo yake min. Cikin kama ciki tana yatsuna Maryama ta yi magana. Hannunsa ya ɗora saman cikinta ya karanto addu'a samun sauƙi daga cuta, sannan ya karanto Ayatul Kursi ya tofa saman ciki, ya dube ta ya ga tana haɗa zufa. Sannu, period ko? Kau da fuska ta yi cikin jin kunya ta gyaɗa masa kai. Allah ya sawwaƙa. Amin. Ya fidda rigar jikinsa ya koma daga shi sai dogon wando da vest. Amsa ki sanya jikinki, kada ya ɓata ki. Kanta ta kwantar saman shoulder nasa ba tare da ta amsi rigar ba. Murmushi ya yi mai sauti, ya san tunda ta yi hakan ba za ta yi amfani da shi ba. Hamma, zaman mu fa a nan haɗari ne. To ya za mu yi, Maryama? Ai dole mu ƙara haƙuri har zuwa sanda mota za ta zo. To Allah ya taimake mu motar ta zo. Amin. Daga nesa suka hango wasu makiyaya tafe da ayarin shanu. Hamma, zan sha madarar shanu. Ɗago ta yayi yana kallon fuskanta, ta yi saurin kulle idanunta. Maryama, dole rayuwa ta canza mana. Na sani Hamma, ni ma ganin shanun ne ya sanya ni jin shan madarar. Na fahimta, bari su ƙaraso na saya miki. Makiyayan na ganin Abu Sufyan suka soma yi masa magana da Fulatanci saboda sun ga dangi. Ba tare da sun tambaye su madarar ba suka cika musu babban sulke da mai ɗumi, sannan suka sanar musu da ba za su sami mota a nan hanyar ba don ba ta fita titi, iyakarta bakin rigagen Fulani, sai kuma suka nuna musu hanyar da za su bi don samun mota. Sosai suka yi musu godiya. Bayan tafiyar makiyayan sai suka sha madarar suka yi nak suka yi guzuri da ragowar. Hanyar da aka kwatanta musu suka bi riƙe da hannun juna, bakinsu ɗauke da addu'ar neman kariya daga ababen cutarwa. Aƙalla sun yi tafiyar kusan awa ɗaya sannan suka fito babban titi. Zama Maryamu ta yi a ƙasa tana mai da numfashi. Kin gani ba? Sai da na ce ki zo in goya ki kika ƙi, wai ke kunya. To me yasa jiya kika lole mun baya baki ji kunya ba? Tura baki ta yi ta kwaɓe fuska za ta saka masa kuka. I'm sorry dear. Kada ki yi min kuka in shiga uku. Murmushi ta yi tare da sake miƙe ƙafafunta a ƙasa. Suna nan sai motar itace ta doso. Hannu suka sanya mata ta tsaya. A tsorace direban ya leƙo. Abu Sufyan ya yi hanzarin yi masa sallama tare da cewa, muna buƙatar taimakon ka ne don ka fitar da mu inda mutane suke. To ku yi sauri ku shigo mu tafi domin tsayawa a nan wurin haɗari ne. Ai kam a hanzarce suka shiga gaban motar, Abu Sufyan kusa da direba, Maryama kuma gefensa. Me ya fito da ku gida da har kuka biyo ta tsakiyar daji inda mafi akasarin motoci ba sa tsayawa taimako, sabida ta hakan ne ɓarayi suke tare mutane su yi musu fashi, wasu kuma su yi kidnapping na mutane a cikin mutanen cikin motar? Ƙaddara ta fito da mu baba, kuma yanzu haka ba mu san inda muka nufa ba. Ikon Allah, to ni ɗan garin Kano ne amma mazaunin garin Maraɗi. Nakan ɗauko dussa daga Kano na kawo garin Maraɗi, sai in koma musu da itace wanda masu aikin biredi ke amfani da shi. Yanzu haka can Kano na nufa amma ba cikin garin ba, a garin Kura zan sauke itacen. To baba, mu ma ka kai mu, mu ma ka sauke mu a garin kawai. Tom shikenan, Allah ya kai mu lafiya, amma za ku sha zama. Ba komi baba, mun gode. Ba komi, taimakon kai da kai ne, ni ma wata rana zan iya neman taimako wataƙila a wurinku. Haka ne baba, ka gani dama rayuwa haka take, ka taimaki wani kai ma a taimake ka, kuma wanda ya taimako tsakani da Allah ladarsa na ga Allah. Tabbas baba, kai na daban ne, Allah ya biya ka da aljanna. Amin samari. Duk hirar da suke Maryama na jin su, ta yi luf, maranta ne ke karta mata, duk da haka hankalinta na gare su sosai. Maganganun mutumin ke mata kama da Baffa. A take kewar Baffa ya dawo mata sabo, sai kawai ta shigar da kanta a cikin hijabi ta soma kuka mara sauti gudun kada Abu Sufyan ya jiyo ta. Cikin haka barci mai nauyi ya ɗauke ta, ta kwanto da kanta jikinsa, gyara mata zama ya yi.
Yadda za ta ji daɗin barcin. Shi ma Abu Sufyan yanayin maganar mutumin na ɗebe masa kewan Baffa. Shi ya sanya ya yi ta yi masa tambayoyi game da hanya da kuma garuruwan da suke wucewa. Har yake sanar da shi mutumin da suka kwana a wurinsa da abin da ya wakana tsakaninsu. Lallai kun auna arziki da kuka fito ba tare da ya yashe ku ba. Ai mugu ne, ya addabi mutane a gari, shine ya dawo daji yake tare hanya. Wani zubin kuma ya amshi mutane tamkar zai ba su taimako, sai kawai ya yashe su ya kora su da duka. An sha zuwa kamo shi, amma da yake yana da siddabaru har yau ba a kamo shi ba. Don kun riƙe addu'a ne, tabbas da ba za ku fito lafiya ba. Zancenka gaskiya ne baba, domin ina kallon sa na hango rashin imani a tattare da shi. Lallai addu'a takobin mumini ne, duk wanda ya riƙo da ita to ya samu abu mafi daraja a duniya. Haƙun Allah ya yi wa rayuwarka albarka samari. Amin baba. Dab da magariba suka iso garin Kura da ke jihar Kano. Kuɗi mai yawa Abu Sufyan ya ba wa mutumin, amma ya ƙi karɓa. Hakan ya ƙara wa mutumin daraja a idanunsa. Baba mun gode, Allah ya raya zuri'a ya kuma inganta rayuwarka bisa turba nagari mai cike da ni'imominsa. Amin samari, ni ma na gode da yarda da ni da kuka yi. Allah ya ƙaddara saduwanmu. Amin, mun gode baba. Maryama ce ta tashi cikin sanyi domin gani take tamkar ita mutanen garin ke kallo. Duk a tsorace take saboda tun tasowarta bata taɓa barin rigar Arɗo Jume ba sai ko yanzu. Baba, za ka tafi ka faɗa mana sunarka ba. Malam Audu nake, ni kuma Abu Sufyan, ƙanwata kuma Maryama. Madalla Maryama ‘yar baba, sunan ƙaramar ɗiyata kenan. Murmushi suka yi tare da yin bankwana. Ya shige motarsa ya nufi inda zai sauke kayansa, su kuma suka ƙarasa wurin wani babban shago. Abu Sufyan ya saya mata yogurt mai sanyi, suka matsa jikin bishiya ya miƙa mata. Kau da kai ta yi cikin rawar murya ta ce, "Hamma, sanyi nake ji kuma ina jin blood ya soma fita, kuma ni tsoron mutanen garin nan suke bani." Riƙo hannunta ya yi yana waige-waige ko zai ga wanda zai tambaya inda mai unguwan garin yake. Assalamu alaikum, wani dattijo ya yi musu sallama. Abu Sufyan ne ya amsa, "Amin wa alaika salam. Halan ku baƙi ne?" I baba. To gidan wa kuke tambaya kuma daga ina kuke? Ba mu san kowa ba, isowar mu kenan. Sannan mun fito daga yankin Nijar ne. Ayya, sannun ku, lalle kun sha hanya. Yauwa baba, in ba damuwa ka kai mu gidan mai unguwa ko za mu sami wurin zama. Ku taho mu je gidana, baya da nisa in har ban takura ku ba. Sai ku zauna a nan har zuwa sadda kuka shirya tashi don kanku. Ƙasa Abu Sufyan ya zube yana yi masa godiya. Ɗago sa ya yi yana girgiza masa. A'a samari, yi wa wani Hausawa sun ce yi wa kai ne, ka ba wa bawa wurin zama a duniya, Allah ya baka a gidan aljanna. Mun gode baba, Maryama ta furta. Kallon ta yayi a take ya gano matsalar da ke damunta, domin akwai mutanen da ke gano in har mace tana cikin yanayi na jinin haila. Sannu kin ji, haka ɗiyata Nafisa ke fama duk in wata yayi. Kallon Abu Sufyan ta yi cike da jin kunya, ya ko ɗage mata gira yana murmushi, kunya ya kuma kama ta. Shiga shago ka sayo mata coke mai sanyi tare da auduga na mata. In mun isa ƙofar gidana akwai kemis, sai a saya mata maganin rage zafinsa. Dattijo ya ce da Abu Sufyan cike da wayewa. Hakan ko aka yi. Bayan ya sayo mata, sai dattijon ya kira sunarsa da Malam Tukur, ya yi masa jagora zuwa gidansa da ke cikin unguwa mai yalwan jama'a. A ƙofar gidansa ɗan ƙaramin kasuwa ne wanda masu saida abinci ke kai kawo, haka da shaguna na provision har da na masu saida kayan miya da nama da dai sauran kayan maƙulashe. Malam Tukur mai gadin gidan gona ne da ke wajen garin Kura. Yana da mata ɗaya wacce yaranta ke kiranta da mama, sai yaransu uku. Jamilu ne babba wanda Abu Sufyan zai ɗan girme shi kaɗan, sai Nafisa wacce ita kuma za ta yi sa'an Maryama, sannan ƙaramin su Amir. Gidan Malam Tukur ɗan madaidaici ne mai ɗauke da ɗakuna uku, duk ciki ɗaiɗai tare da bayin wanka a cikin ɗaya na mama Na kusa da shi na Nafisa, sai na Baba da ke gefe daban. Daga cikin zauren akwai ɗaki shi ma wanda yake mallakin Jamil, shi ma har da toilet a ciki. Sai da suka isa gidan har an soma kiran sallar magriba, don haka suna shiga Baba ya umarci Mama Hinde da ta kai wa Maryama ruwan wanka, ta amsa a ladabce. Suka fice tare da Jamil da Abu Sufyan zuwa masjid. Sosai Maryama ta ji daɗin wankan da ta yi, ko da ta fito Nafisa ce ta bata kaya don ta sanya, amma Maryama ta ƙi amsa. Da ta matsa sai ta sanya, sai kawai ta soma yi mata kuka cike da mamaki yarinyar ta fice ta bar mata ɗakin. Bayan sallaci isha'i sai suka komo gida, inda Baba ya gabatar da Abu Sufyan ga iyalinsa. Sun yi musu tarba mai kyau wanda hakan ya faranta musu rai ainun, sai dai duk da haka Maryama ta kasa sakewa kamar yadda Abu Sufyan ya sake yana ta hira da su. Kallon ta yayi ta langaɓe kai ta motsa mitsitsin bakinta. "Ban cin tuwo Hamma," abin da ta faɗa kenan a cikin raɗa ta cikin harshen Fulatanci. Harara ya cilla mata, ta kwaɓe baki ta kuma cewa barci. Da baki ya nuna mata ɗaki, girgiza kai ta yi, sai kuma ta soke kanta tsakanin laps nata tana matsan ƙwalla. Murmushi yana hasko drama a gaba, sabida ƙarara ya hango rashin son muhallin a idanun Maryama. To, a nan za mu dakata.